'Ya'ya dai amana ne da Allah Subhanahu wata'ala yake ba ma iyaye na gurin kula da tarbiyyarsu da kuma rayuwarsu da inganta rayuwarsu, na ba su ingantaccen ilimi da kuma abinci. A yayin da za ga wasu iyayen suna ƙoƙarin riƙe wannan amanan da Allah ya ba su na gurin kula da tarbiyyar 'ya'yansu, wasu kuwa akan samu akasin haka, sukan kasa riƙe 'ya'yan nasu. Kamar yadda wasu 'ya'ya mata ne guda biyu da 'yan kimanin shekara 18 da kuma 'yan shekara 14, wanda ba suka ce mahaifinsu sama da shekara 10 ba san fa inda mahaifin yake ba. To ko da samun wannan labarin ne fa kuwa, don kasancewa fa 'ya'ya mata ne, don kaucewa ɓata gari da za su iya ɓata musu rayuwa, yasa suka haɗu da wata baiwan Allah. Muka isa wannan gida da ke Marafa a garin Kaduna, kuma mun ga wa'annan 'yan mata guda biyu, amma fa ga inda muka zanta da su.
Mariya, layin Zaurawa.
Shekarun ki nawa?
18.
Me ya fito da ku daga gida?
Ba mu da inda za mu yi.
Ina mahaifinku?
Ya gudu.
Ke ce babba a ɗakin koko kuna da yayye?
Ina da yaya, daga ita sai ni.
Ku nawa ne yaran?
Mu shida. Mun zo sarin mangwaro ne, sai muka ce mata za mu biya gidan matan nan, ta ce to mu gaishe ta, wadda muke zuwa gunta tana ba mu abinci.
Amma kun san ta ne dama?
A'a, da safe in mun samu muka ci, da rana ba ma ci, da daddare ma haka, sai dai in mu ta yi wanki.
Ya suna mahaifiyar taku?
Aisha.
Mahaifin naku?
Abdullahi.
To yanzu kuna zuwa makaranta Islamiyya da boko?
Wani mutumi ne ya ɗau nauyin mutum uku, sai mu kuma take biya mana lokacin da ta tafi aiki. Yanzu da ta dawo sai aka koro mu, su kuma suna ci gaba da zuwa. Mu Islamiyya ne kawai, sai mu je boko gwamnati.
Yanzu kuna zuwa duka boko da Islamiyya?
Ba a koma boko ba, Islamiyya muka je, aka koro mu kuɗin makaranta.
To yanzu tun ƙarfe nawa kuka baro gida yau?
An idar da sallah, gari ya ɗan fara wayewa. Sallar asuba sai muka fito.
Mahaifiyar taku ta san inda za ku je?
E, ita ta ba mu matar gidanmu tana saro mangwaro. To kafin mu tashi ta tafi, sai ta ce to mu je mu saro.
Ita ta baku kuɗin?
Eh.
Nawa ta baku?
550. Sai muka zo bakin ruwa 50. Daga bakin ruwa sai muka gangaro muka zo kasuwan bacci, daga kasuwan bacci muka zo bakin dogo a ƙasa.
Ummu Salim, 14. Ina buƙata a taimaka mana da kuɗin makaranta da abinci.
A ina dangin baban naku suke?
Unguwar Rimi.
Kun ji jawaban wa'annan mata kenan, yasa ita ma wannan baiwan Allah ta bayyana mana da cewa faɗon wata 9 kenan suna zuwa gidanta, amma fa bata taɓa ganin mahaifiyarsu mata bita ba a matsayinta ta uwa. Ga
Sunana Aisha Abubakar. Ni dai ina gida, wannan yarinya ta zo guri na kimanin zai kai kusan watanni kusan 9 zuwa 10 yanzu ta fara zuwa wajena. Ta zo da complaint ɗin a taimaka musu da abinci, da ita da wata mata. To tun daga nan lokaci lokaci haka takan zo ta ce abinci dai, damuwan abinci, abinci dai. To shine wata ran da ta zo, akwai malama a nan muna tare, sai na ce mata to tunda aiki ya min yawa, malama ta bi ta ta je ta ga inda yarinyar nan, daga inda yarinyar nan take zuwa, don saboda mu gano gaskiyan ainihin matsalolin da take zuwa take faɗi na maganan abincin nan. To da ta bi ta tabbas sai ta samu kakarta a kwance ba ta da lafiya. Kakar ta ba da labarin cewa mahaifinsu ya gudu, mahaifiyar kuma ta tafi Abuja ta je aikatau, in ta dan samu takan dan aiko musu, amma bai isa su saboda suna da yawa, yara ne mata guda shida. Da ta da sai ta ce min ai ciwon kakan ne yawa har suka kai ta Katsina, sun yi tafiya ne, amma yanzu sun dawo. To yin zancen da ake yi, ita kakar ta rasu, mahaifiyar kuma ta dawo. To ga matsaloli kuma yanzu sun ƙara yin yawa. Sai na ce mata to ta ne ta ce wa mamanta ta zo mu zauna da maman mu ji ainihin menene matsalan, kuma ta ina za a shiga a taimaka ma wannan lamarin. To ita mahaifiyan gaskiya ta ki zuwa, mu ko ba mu san dalilin da yasa ta ki zuwa ba. Yau yaran suka zo da sassa da safe dai haka kamar misalin 11. Na ce daga ina? Suka ce ai daga bakin dogo suke, sun zo sarin mangwaro. Tun daga bakin ruwa suka taka suka zo bakin dogo da kafa. Gashi nan sun ƙara su Marafa. Na ce to yanzu da kuɗi a cikin? Suka ce a'a, tun daga nan Unguwar kuma za su ƙara taka ne su koma hayi a kafa. To ni na ga wannan wahalar ta yi yawa, ko da yaushe su zo a ba su abinci a ce to kuma uwa ta zo a zauna da ita a daidaita yadda za a warware matsalan gaba ɗaya ta ki zuwa. Tsakani da Allah wannan ba ƙaramin illa ba ne, shi yasa wannan matsalolin suka ki su kare a ƙasar nan. Ana ta fama musamman a arewa saboda ana banzatar da yara. Yanzu ina amfanin kina uwa Ki saki 'ya'yanki, wannan ɗaya shekara 18, ɗaya shekara 14, da safe baki ba su abincin safe sun karya ba, ba su yi wanka ba, daga sallan asuba ki sako su da ₦500 ki ce wasu zo su saran miki mangwara a bakin dogo. Me kike tunanin zai faru? Yarinya cikin ta da yunwa, komai zai iya faruwa a kan hanyar nan.
Sai mu ce masu kallon mu da sauraron mu, ku ci gaba da bin wannan rahoton don neman inda mahaifiyar take, don ita ma mu ji ta bakinta.